'Yan tawayen Huti na Yemen sun yi barazana kai farmaki kan cibiyar man fetur na Saudi Arabia. Adadin mutanen da tsananin zafi ya kashe a nahiyar Turai ya kai 12,000. Shugaban Amurka Donald Trump zai halarci wasan ƙarshe na cin kofin duniya da ƙwallon ƙafa tsakanin Spain da Argentina. 'Yan tawayen Huti na Yemen da ke samun goyon bayan Iran sun yi barazana kai farmaki kan cibiyar man fetur na ƙasar Saudi Arabia da ma wasu wurare masu muhimmanci matuƙar ƙasar ta ci gaba da kai musu hari. Jagoran ƙungiyar Abdulmalik Alhuti ne wannan gargaɗi a wannan Alhamis a jawabin da aka yada a talabijin ɗin ƙasar kwanaki kalilan bayan harin da Saudi Arabia ta kai kan filin jirgin saman birnin Sana'a wanda ke ƙarƙashin ikon Huti. Ko a ranar Talata sai da 'yan Hutun suka kakkaɓo wani jirgin Saudi Arabia mara matuƙi da ke aikin leƙen asiri a ƙasar. Wannan ne lokacin tankiya mafi zafi tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta daga cikin ma a shekarar 2022. Amurka da Iran na ci gaba da musayar wuta a tsakaninsu a ƙoƙarin da suke na mallakar ikon mashigin Hormuz bayan rushewar yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi da suka cimma, wadda Pakistan ke kiransu da su koma kan teburin sulhu. Cikin wuraren da Amurka ta kai hari a Iran a wannan Alhamis har da kusa da wani asibitin kula da ƙananan yara masu fama da cutar daji a yankin Ahvaz. Lamarin da ya tilasta gaggauta kwashe majinyatan da ke kwance a ciki. Inda kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya bayyana harin a matsayin rashin hankali bayan fashewar bamabamai kusan 12. Sai dai cibiyar tsaron Amurka CENTCOM ta ce hararen nata sun fada ne kan sansanonin sojin Iran cikin sa da Bandar Abbas mai tashoshin ruwa. Yayin da Iran ta kai hararar ramuwar gayya na makamai masu linzami kan sansanonin sojin Amurka a yankin Gulf waɗanda suka hada da ƙasashen Jordan, Kuwait da kuma Bahrain. 'Yan sandan Bangladesh sun samu nasarar cafke wani sojan ƙasar mai ritaya da ake zargi da hannu wajen halaka tsohon shugaban ƙasar Ziaur Rahman fiye da shekaru 40 da suka gabata. Shugaban sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan ƙasar Shafiqul Islam ya ce an kama Muzaffar Hussein jim kaɗan da saukarsa a filin jirgin sama na birnin Dhaka. Kuma ya amsa da bakinsa cewa yana da hannu a kisan tsohon shugaban ƙasar. A shekarar 1981 aka yi juyin mulkin da ya sanadiyar mutuwar Ziaur Rahman, amma an samu nasarar kama sojoji 18 da laifin kisan bayan zaman kotun soji inda aka zartar musu da hukuncin rataya. Jim kaɗan da juyin mulkin ne Muzaffar Hussein ya tsere daga ƙasar kafin kama shi a yanzu. Firaministan Bangladesh na yanzu Tariq Rahman ɗa ne ga tsohon shugaban ƙasar da aka halaka marigayi Ziaur Rahman. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kimanin mutane 12,000 ne tsananin zafi ya kashe a ƙasashe tara na Turai a cikin watan Yunin da ya gabata, kamar yadda alƙalaman kamfanin dillancin labaran Faransa AFP suka tabbatar. Ƙasashe tara da suka fuskanci wannan tsananin zafi da ba taɓa gani ba a tarihi sun haɗa da Faransa da Belgium, Jamus da Luxembourg da Netherlands, sai Spain da Switzerland da Birtaniya da kuma Italiya. Ita ko hukumar tattara alƙalaman mamata a Turai wato Euromomo ta gudanar da bincikenta a ƙasashen Turai 24, inda ta gano cewa mutane 14,000 ne da 260 suka mutu a wannan lokaci na tsananin zafi. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai halarci wasan ƙarshe na cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa wanda za a buga ranar Lahadi a jihar New Jersey. Wannan na cikin sanarwar da sakatariyar yaɗa labaran fadar White House Karoline Leavitt ta fitar a wannan Alhamis. Tana mai cewar wasan zai kasance mafi samun 'yan kallo a tarihi saboda zuwansa filin. Za a yi karawar tsakanin Spain da kuma mai riƙe da kambun gasar wato Argentina. Amma kafin wasan ƙarshen na ranar Lahadi akwai wasan neman na uku tsakanin Faransa da Ingila a ranar Asabar. Ƙarshen labaran duniya kenan.
A gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za ku ji cewa fargaba na daɗa ƙaruwa kan yawaitar ta'asar 'yan daba da bangar siyasa a ƙasar Kenya yayin da zaɓen 2027 ke karatowa. Za mu ji wani hali ake ciki nan gaba kaɗan. Amma yanzu za mu fara da babban labarinmu na batun taron shugabannin Afirka na lalubo hanyar magance matsalar samar da tsabtataccen ruwan sha ga al'umma. Shugabanni da gwamnatocin ƙasashen Afirka sun kammala taron koli kan batun samun ruwan sha mai tsafta a nahiyar Afirka. Ƙasar Chadi tare da tallafin baƙi daga duniya ne suka shirya taron a birnin N'Djamena.
Da ya tattara masu ruwa da tsaki daga sassan duniya da nufin zaƙulo hanyoyin magance matsalolin ƙarancin ruwan sha mafi tsafta da nahiyar take fuskanta. Abdullahi Mamman Amadu ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugabannin ƙasashen Congo da Gabon da Mauritania da Jamhuriyar Benin na daga cikin manya-manyan baƙi da suka halarci babban taron kolin kan tsaftataccen ruwan sha a nahiyar Afirka a Chadi. Manufar taron ƙasa da ƙasar shine na inganta hanyoyin samar da ruwan sha mai tsafta a nahiyar Afirka, tare da shata hanyoyi da dokoki suka tanada wajen amfani da ruwa da ma sarrafa shi zuwa mafi inganci. Masu hannu da shuni da ƙungiyoyin agaji da 'yan kasuwa sun dukufa a wajen taron wajen shata hanyoyin da za a yi aiki tukuru kafaɗa da kafaɗa da nufin wadatar da jama'a mabukata ruwan sha mai tsafta nahiyar Afirka, wadda Allah ya albarkata da ruwa amma kuma al'ummomin ƙasashen ke cikin yanayi na rijiya ta bado guga ta hana. Sai dai taron na birnin N'Djamena na zuwa ne a yayin da ƙasar ta Chadi da ke ɗaukar bakoncinsa bata wuce kaso 40 cikin 100 na 'yan ƙasar da ke samun ruwan sha mafi tsafta ba, a cewar wani bincike. To amma sai dai matakan da za a tsayar a yayin wannan taro zai kasance mai alfanu ga ƙasar Chadi, inda za ta ribautu da shi, duk da yake wasu 'yan ƙasar na da haufi. Ta ce ba na tsammanin wannan taro zai kawo sauyi a Chadi, saboda dole ne sai gwamnatin da kanta ta assasa ɗan ba na samar da ruwan sha ta kwana, abinda kuma ba haka yake ba a yanzu. Wannan ya ce abin tausayi ne idan ka ga irin ruwan shan da wasu al'ummomi a wasu yankuna na Chadi suke sha. Amma idan har taron zai kawo sauyi ga rayuwar waɗannan mutane, to ina ganin yana da kyau. Yayin da wannan kuma yake cewa:
Pour moi, l'argent que la Banque mondiale a injecté pour
Ni fa a gani na kuɗaɗen da Bankin Duniya ma ya zuba domin shirya wannan taro kaɗai sun isa su wadatar a gina rijiyoyin burtsatse da za su samar wa jama'a ruwan sha mafi tsafta. Saboda ire-iren waɗannan taruka na ƙarewa ne kawai da batutuwan fatar baki, ba wai a aikace ba. Hukumomi a ƙasar Chad dai sun ce fiye da kaso 63 cikin 100 na al'ummar ƙasar na samun wadataccen ruwan sha. Amma kuma sai dai wani binciken ya tabbatar da cewa a wasu yankuna kamar Gera da Wadi Fira da Sila, kaso 10 cikin 100 ne kawai ke samun ruwan sha mafi tsafta a yankunan. Inda jama'a a waɗannan yankunan ke amfani da ruwan tafki ko ƙoramu wajen bukatunsu na yau da kullum, kana kuma tattare suke da cututtuka iri-iri, lamarin da ke haifar musu da tamowa ga yara. Bisa wannan nema shugaban hukumar kare haƙƙin bani Adama ta ƙasar Chadi, Bilgar Lame Laguerre, ya bayyana cewa dole ne sai gwamnati da ƙungiyoyi masu hannu da shuni sun zage dantse.
La CNDH considère l'accès à l'eau comme un
Ya ce hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Chadi, CNDH a taƙaice, ta ta'allaka samun wadataccen ruwan sha mafi tsafta a matsayin wata hanya ta samun zaman lafiya da tsaro da kuma ci gaba. Ta dalilin hakan ne ma yasa hukumar ke kira ga gwamnati da ta mayar da hankali kacokam kan gina hanyoyin samar da ruwan sha mai tsafta. Hakan da kuma wasu matakan da suka dace na tabbatar da 'yancin samun ruwan sha kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa suka tanada, wanda ƙasar Chadi ta rattaba hannu a kansu. Kazalika hukumar na kuma kira ga masu hannu da shuni da su dafa wa ƙasar ta Chadi domin samar da dama mai ɗorewa da jimiri da za ta shafi kowa da kowa kan batun canjin yanayi.
Conformément aux engagements internationaux et africains du Tchad.
Sai dai wani batun da ya janyo cece-kuce a yayin taron shine ba a yi sa ba a ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar albarkatun ruwa ta ƙasar Chadi kai tsaye, lamarin da ya tada ƙura a bakunan 'yan ƙasar Chadin da dama. Tuni dai taron ya samar da wasu muhimman shawarwari da masu nazari ke ganin idan aka yi la'akari da su za su wadatar da ƙasashen nahiyar Afirka da ruwan sha mai tsafta.
A gaida Abdullahi Mamman Amadu da ya haɗa mana wannan rahoto. Ta wayan talho daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Alhaji Rabi'u Suleiman Bichi, wanda shine manajan daraktan hukumar raya kogunan Haɗejiya da Jama'are, kan wannan batu domin sanin haƙiƙanin inda matsalar take da kuma hanyoyin da ya dace shugabanni su bi domin samar da tsaftataccen ruwa ga al'umma. Ga kuma hirar tamu.
Abin da yawanci yake faruwa shine, na ɗaya dai akwai matsala ta kamar yadda aka sani ɗumamar yanayi, wanda shine taron ya kula da shi. Bayan kuma wannan akwai matsala ta zuwa a yi bincike yadda ya dace, a tabbatar da cewa an fitar da tsari ingantacce wanda za a samo wa su mutanen mu na karkara ruwan da zai ruwan sha. Musamman mu a nan ɓangaren mu na Haɗe da Jama'are, abin da na mai da hankali a kai shine Bincike inda za mu samu ruwa na ƙasa, domin mu muna da kula da ruwan sama da na ƙasa.
Ta yaya kake ganin hukumar ku take taimakawa wajen samar da ruwa, musamman ma a yankunan karkara? Kuma wasu irin ƙalubale ne kuke fuskanta a wannan ɓangaren?
Mu a hukumar Haɗe Jama'are, alhakinmu ne mu samar da ruwa na sha a gidaje da karkara da kuma masana'antu da ma'aikatu. Abin da muke yi, muna samar da ruwan nan ta hanyar dama-daman da muke da su da kuma gina borehole a wuraren da babu dam da kuma wuraren da suke nesa da mu. To abin da yake faruwa, muna samun ƙalubale iri-iri wajen samar da ruwa ga waɗanda suke a karkara, musamman wanda suke a can lokuna daban-daban. Wasu rashin ruwan ne a ƙasa, babu ruwan da zaka tare kai dam, kuma babu ruwa na ƙarƙashin ƙasa wanda zaka iya yin borehole a same shi. Wasu kuma suna inda ruwan yake, suna inda ruwan da zamu samu yayi nisa da inda suke, sai mun je mun haƙa a nesa sannan mu ja musu shi inda yake. Na wani kuma ƙalubalen da ake samu a ko'ina shine yawancin borehole sai ta yi amfani da lantarki domin ta ɗebo ruwan ta bayo mutane domin amfani da shi. To wannan sai ga bayan mun haƙa wannan borehole ɗin, mutane ba sa iya sayan mai, ko kuma mu mu riƙa sayan mai muna sa a borehole ɗin, sai ka ga ruwan amma an ce ruwa ta rijiya ta bada ruwa, guga ya hana ɗebo. Wato an samu ruwa a ƙasa amma mutane ba sa iya sayan man fetur da za a iya amfani da shi a zuƙo ruwan a ba mutane. To wannan sa daga cikin ƙalubalen da suke ɗan damun mu wajen samar da isasshen ruwa mai lafiya mai inganci ga al'ummar da suke zaune a karkara. Amma a matsayin mu na Haɗe Jama'are, yanzu mun fito da tsari da muke yin borehole wacce ake mata sola. Idan aka yi mata sola ɗin nan kuma sai a yi mata ɗan wani waje haka da za a ɗan sa tankuna, inda ko da mutane suna bacci ne za ta riƙa tara ruwan a tankuna su je su riƙa ɗiba. Yanzu wannan mun fara yi a wannan shekara ta wannan da muke ciki. Daga bara zuwa yanzu, lokacin da na kama aiki, mun kusan samar da borehole 230 a wurare daban-daban a ɓangaren jihar Kano da Jigawa da Bauchi.
Ta yaya kuma kake ganin ɓangaren masu zaman kansu za su iya taimakawa wajen rage wahalan samun ruwa?
Mutane masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyi na NGO waɗanda suke rajin kare al'umma su riƙa shigowa cikin wannan harka, domin samar da ruwa ba ƙaramin aiki ba ne, yana da yawa, don musamman mu a nan Afirka sai ka tarar wata unguwan ma bai fi gidaje uku ba a karkara, wasu kuma bai fi gidaje huɗu ba ko biyar ko 10. Ba kamar wasu wuraren ba da ake tattara mutane wuri ɗaya a ba su ruwa mai yawa a lokaci ɗaya wanda za a ɗauko shi ma daga nesa. To wannan yadda mutane suke yan ƙauyukan su a garuruwa shi ke kawo mana matsala wajen samar da ingantaccen ruwa ga mutanen karkara. Amma watakila idan aka gwamnati ta tashi tsaye muka shigo, maybe watakila a samu dabarar za a riƙa haɗa mutane a wuri ɗaya a kaucewa wannan matsala ta rasa yadda za a ba su ruwan sha. Mutane masu zaman kansu za su iya taimakawa wajen samar da ingantaccen ruwa a karkara, musamman idan suka samar da boreholes ɗin da kansu kuma suka riƙa tafi da ita, suna samo wa mutane domin su amfana da shi, kuma suna ɗan karɓar wani abu domin tafi da ita wannan borehole. Wannan zai taimaka a samar da ruwa lafiyayye ingantacce a karkara.
Alhaji Rabi'u Suleiman Bichi kenan, manajan darakta na hukumar raya koguna Haɗejiya da Jama'are. Kuma wannan shine ƙarshen jigon, wato jigon namu na yau. To idan kuma muka nufi Najeriya, a wani abin da ke zaman yunkuri na rage talauci, matsanancin talauci a cikin tarayyar Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wasu sabbin shirye-shirye da ke da tasiri ga tattalin arziki da na lafiya da kuma ilimin al'ummar ƙasar, inda ta ciwo bashin dala biliyan 3 daga Amurka. Daga Abujan, Najeriya, wakilinmu Ubale Musa ya haɗa mana wannan rahoto.
Muhimman batutuwa na lafiya da ilimi da ma zamantakewar al'umma ne dai gwamnatin ƙasar ta ce tana shirin ta karkatar da hankalinta a kansu a cikin neman sauyin da ke da babban burin fitar da 'yan ƙasar miliyan kusan 40 cikin ruwa na talaucin. Dalar Amurka miliyan kusan 3,000 ne dai Abuja ta karɓo a cikin sunan bashi daga Banki na Duniya, kuma ta ce za su tafi wajen neman ƙara talaucin da ke ta ƙaruwa cikin ƙasar a halin yanzu. A wani abin da ke kama da yaƙin zaɓe dai, shugaban ƙasar Bola Tinubu ya nemi haɗin kai na jihohi da ke cikin ƙasar da ma ƙanana na hukumomi a wajen sabon yaƙin da ke zama mai wahala. Ina kira ga jihohi da ƙanana na hukumomi da masu ba da agaji da su haɗa hannu da mu wajen wannan aiki da ke da muhimmancin gaske. Muna gina Najeriya da tsananin talauci zai ɓata a cikinta. Najeriya da kowane yaro zai samu damar ilimi da lafiya. Ƙasar da kowace al'umma za su iya tunkara duk wata matsala kuma ta fita da ƙarin ƙarfi.
Wannan shine muke da buri mu gani, kuma shine alƙawarinmu. Kuma a yau ne muke kaddamar da wannan dama ga miliyoyin 'yan ƙasa a kowace unguwa da ma kowace jiha.
In every state.
To sai dai kuma kowace hanya Tinubun da ministan kuɗin ƙasar Taiwo Oyedele wakilta ke iya biya ƙoƙarin cika burin a jajiberin zaɓe dai. Shi kansa Bankin Duniya da ya baiwa ƙasar bashin kusan dalar Amurka miliyan 3,000 domin wannan aiki, ya ce da ƙaruwar talauci cikin ƙasar a halin yanzu. Bankin dai ya ce 'yan ƙasar tsakanin kaso 63 cikin 100 ya zuwa 79 ne dai ke fuskantar annobar talauci a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Farfesa Muhammad Ali Pate dai na zama minista na lafiya da walwalar al'umma.
Talauci a wasu ɓangarorin ƙasan ya fara raguwa. Idan aka ci gaba da wannan, insha Allahu, a gidaje, a unguwanni, al'ummar Najeriya za su ga tasirin wannan canje-canje da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suka yi, kuma talauci zai ragu, manoma za su samu amfani, 'yan kasuwa za su ga a cikin hajansu, sannan kuma harkan ilimi da harkar lafiya za su ci gaba da bunƙasa, tunda kamar yadda aka nuna, harkar lafiya ya ma fara bunƙasa.
Batun cin bashin a na kawar da talauci dai na da aya ta tambaya cikin ƙasar da ke faɗin tana da arziki, amma kuma ke da nisa a cikin al'adar bashin. Kusan mafi yawa na kuɗaɗen da ƙasar ke ambato cikin yaƙin babun dai na fitowa ne walau daga Banki na Duniya da malagowa na ƙasashe da masu agaji na Turawan Yamma. Sanata Sani Musa dai na zaman shugaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawan Tarayyar Najeriya.
Sabon tsare-tsaren da suke kawowa, muna fata zai yi aiki in Allah ya yarda.
Amma kuma ana ganin kamar Najeriya na fuskantar ƙaruwar talauci. Me yake faruwa? Kuɗaɗen da ake cin bashi ba sa tasiri ne ko suna zurarewa na zuwa wani wuri?
To, ka san maganan tsaro da ya kawo problem ɗin nan, to amma tsarin da aka kawo yanzu na neman a gyara harkar tsaro, za a bunƙasa noma, kuma abubuwa za su gyaru.
Dabara ce mai kyau a ci bashi domin a rage talauci.
Ko ina a duniya ana cin bashi. Amma a ci bashi a yi abin da ya kamata a yi da shi, kuma shine ake so a yi.
Kuma ana yi ɗin ko
Shine za a yi, ana yi, kuma za a ƙara yi.
Akwai dai tsoron daɗa nisa cikin batun cin bashin na iya jefa ƙaruwar talauci cikin gidan miliyoyin ƙasar a nan gaba. Najeriya dai na kisan kuɗaɗe da yawa wajen biyan ruwa na bashi na waje. Abin kuma da ke tasirin gaske ƙoƙarin raya ƙasa da ayyuka na cigaban al'ummar a nan gaba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, a shakata da wannan. Madalla, wani rahoton ƙungiyar 'yan hada-hadar kasuwancin makamashin iskar gas ta duniya ya ce Najeriya na nuna ci gaba daga kasuwancin fitar da gas a kasuwannin duniya a halin yanzu, wanda ma hakan ya bunƙasa matsayinta a nahiyar Afirka a fagen hada-hadar makamashin na duniya. Wakilinmu a yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoto akan wannan.
A rahoton dai da ƙungiyar 'yan kasuwar makamashin gas ta duniya ta fitar ya ba da tabbacin cewar ne Najeriya a yanzu na daɗa ƙarfafa matsayinta a tsakankanin manyan ƙasashen duniya da ke fidda makamashin iskar gas, musamman ma a shekarar da ta gabata ta 2025, inda hakan kuma, in ji ƙungiyar, ya taimaka wa nahiyar Afirka a tagomashin da take da shi a kasuwar ta gas. Wannan ci gaba dai na zuwa ne a daidai lokacin da kasuwar ta gas ta cira sama fiye da yadda ake zato, inda yanzu buƙatar duniya ta kai har ta tan miliyan 436.96. Hakan dai ya nuna yadda kasuwancin duniya ya karu da buƙatar tan miliyan 25.77. Ignatius Chukwu masanin harkokin ɗanyen mai da gas ne.
Because of in this transition period, Nigeria is an important
Ya ce sakamakon sauyin da ake samu a duniya ta fannin makamashi, Najeriya na amfani da yanayi na cikas ɗin gas da duniya ke fuskanta a dalili na rikice-rikice a musamman yankin Gabas ta Tsakiya da matsalar Rasha, wadda ke da tarin arzikin gas ita ma, amma kafin ka ce mene ta tsinci kanta cikin rikici da hakan kan sa a ƙaurace mata.
Global politics and the global war and insecurity around the world, their oil will be banned.
Najeriya dai yanzu na cikin jerin ƙasashe da suka sa aka samu ci gaba a kasuwar gas ɗin ta duniya, ƙasashen kuma da suka hada da Amurka da Qatar da Malaysia gami da Angola, sai kuma Canada da Mauritania da suka bi sahun waɗannan ƙasashe a karan farko.
Farfesa Mina Obanga ƙwararra ce a harkokin makamashin na gas.
Nigeria's ability now to solidify its standing as a major exporter or maybe like exporting this 14.7
Ta ce ƙarfin da Najeriya ta samu wajen ƙara tabbatar da matsayinta a matsayin ɗaya daga manyan ƙasashe da ke fitar da iskar ta gas ta hanyar fidda tan-tan masu yawa a shekarar da ta gabata ta 2025 da kuma tabbatar da ci gaba mai ƙarfi zuwa shekarar 2026 ya samo.